Wannan saƙo ne na taya murna ga ma'aurata guda biyu, Aisha Humaira da ita da mijinta ainihin Dauda Kahutu Rarara. Lallai na daɗe ban ga wani aure da aka ɗaura shi a wuri mafi dacewa, a wuri mafi albarka irin wannan aure na Aisha Humaira da shi Dauda Kahutu Rarara ba, shugaban mawaƙa na Najeriya. Lallai wannan aure, aure ne da muke fatan aure ne mai albarka kuma aure ne mai ɗaurewa, wanda haƙiƙanin gaskiya muna taya su murna dukkansu gabaki ɗaya daga inda aka je aka ƙulla auren, domin gidan da masallacin da aka ɗaura auren shine mafi girma, mafi alkhairi, mafi albarkan masallatu a cikin masallatan shehunanmu na Najeriya. Lallai wannan biki biki ne wanda muke fatan alkhairi a cikin shi, ko muke fatan zaman lafiya, muke fatan albarka. Lallai ya ku sauran 'yan Hausa fim, ku koyi da ita Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara a tsakaninku, ku rinka auren junanku. Aure Annabi ya ce an nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, wanda ya ji baya son sunnata ba ni babu shi. A wani hadisi yake cewa tanakahu takasaru fa inni ubahi bikum al-umma yawmal qiyama. Ku aure ku yawaita domin a gobe alƙiyama in yi alfahari da ku. Har ma wani hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi ya ce man taraka tazwija makafatal aila faqad asa'a zanna bi rabbih. Wanda ya ki yin aure saboda tsoron talauci ya yi wa Allah mummunan zato. Lallai wannan ya tabbata cewa yadda ake faɗa ake cewa 'yan Hausa fim 'yan baɗala ne, 'yan iska ne, masu ɓata tarbiyya ne. Wannan ya tabbatar da cewa a cikin su ana akwai mutanen arziki, a cikin su akwai mutanen kirki, kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Inda duka aka taru aka zama ɗaya, shi Dauda Kahutu Rarara da bai auri Aisha Humaira ba, ita ma Aisha Humaira da bata aure Dauda Kahutu Rarara ba. Wanda dukkan su in muka lura suna ɗaya daga cikin mutanen da dignity ɗinsu suke da mutunci, suke da daraja a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wanda haƙiƙanin gaskiya daga lokacin da Aisha Humaira ta fara harkan Kannywood, gaskiya ni ta ɗaya daga cikin matayen da nake ganin natsuwa da kuma dattaku da ladabi da biyayya da tarbiyya a tattare da ita, wanda zan iya ba da shaidan da wahala tunda Aisha Humaira ta fara harkan Kannywood kaga tana shiga ta banza ko tana rawa ta banza ko tana mu'amala ta banza. To wannan ya nuna cewa lallai ba duka 'yan Kannywood ba ne suke mutanen banza, akwai mutanen kirki a cikin su. Dan inda a ce tana da irin wannan munanan ɗabi'u, Dauda Kahutu Rarara da bai yi sha'awan aurenta har ya haɗa zuriya da ita ba, domin aure in an ce an yi ana buƙatar zuriya. Haka kazalika shi kashi Dauda Kahutu Rarara yana ɗaya daga cikin mazaje waɗanda suke da kamewa a cikin harkan Kannywood, wanda abubuwa na raza'il, na rashin mutunci, na rashin dattaku bai cika zuwa daga ɓangaren shi ba, wanda suke zubar da mutunci haka nan. Saboda haka muna muku fatan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a zauna lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa nan da lokaci ƙalilan a samu ribar da ake samu a cikin aure, shine 'ya'ya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi. Dauda Kahutu Rarara da kai da amaryarka Aisha Humaira, Allah ya baku zaman lafiya. Abu ne mai kyau aure. Idan har za ku yi wani abu mu zo mu yaba ta hanyar kyautatawa ko ta hanyar ainihin sadaka ga marasu ƙarfi ko lokacin azumi ku yi wani abu, to babu wani abu da za ku yi mu zo mu yaba muku kuma da ya kai sunnan manzon Allah. Aure ba? Aure ya fi komai. To wajibi ne mu zo mu yaba muku ta yadda kuka raye sunnan manzon Allah, kuma Allah ya sa wannan auren daga nan dukkan ku tsakanin ku sai dai mutuwa ya ainihin raba ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.